Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yakin jahili ba duk Najeriya ba jahili kamar Kwankwaso. Duk Najeriya ban san jahili ba, katon jahili kamar Kwankwaso. Ko kun san guda? Ku bari faɗa muku jahilcin da ya yi. Wata ƙasa cikin ƙasashen kafirai, Holland ce ko Denmark? Denmark sun kai fim na ɓatunci ga manzon Allah. Ga manzon Allah yana zina, ga manzon Allah yana luwaɗi, ga manzon Allah na shan, ba abin da ba su yi ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗan siyasa su, sanatan su, ya ɗauki nauyi, shi ya ba da kuɗi an ka gurza fim ɗin. An ka gurza fim ɗin. Na yi hira da ambasadan su, akwai lokacin da ambasadan ƙasa ya zo nan Sokoto, akwai wani babban mutum da ya zo da shi nan. Sai an ka ce a samu wasu da za su zuwa lokacin wai an sashi ƙasar su ta sashi ambasadan can nan Najeriya. Ya kewaya jihohin musulmi ya nuna musu ƙasar bata da hannu kaza da kaza. To da ya taho nan sai an ka ce a samu malamai waɗanda za su yi magana da shi a nuna musu implication. Ina cikin waɗanda an ka sa, kuma cikin malaman nima ni magana da shi. Nan Sokoto, ambasadan Denmark ya zo nan Sokoto, mu mun kai magana da shi da ni da wasu malamai. Kuma malaman sun ka naɗa sun ka ce ni sun ka wakilta in yi magana, ni magana da shi. Wai abin da ya kasan ya nuna mana ƙasar bata da haƙƙi. Wasu mutane ne sun kai wani ɗan siyasa guda matsayin sanata ya yi finance, amma ba ƙasar ba. Nace maganar banza. Da su waɗannan da sun kai fim ɗin da shi ɗan siyasa duk ba ƙarƙashin ƙasar suke ba? Ya ce, nice to in ƙasar ta san abin da sun kai ba daidai ba ne, ta dakantar da su mana. Akwai doka ƙasar ku ko babu? Ya ce. Nice to don mi da an ka sa doka? Duk abin da kaga an sa doka an ce ba a yadda a yi ba, ba don an lura yana cutarwa ba? To in kun san cewa wannan fim zai jawo muku jidali duniya, to dole na ƙasa, haƙƙin ƙasar ne ta tabbatar ta dakantar da shi. Amma ƙasar ta bada okay an ka fitar da fim ɗin. Don haka mu babu ruwanmu da wani mutum, ba ruwanmu da wani sanata, ƙasar Denmark ta san an kai. Don haka mu ƙiyayyar mu gaba ɗaya da ƙasar Denmark ce. Haka mun kai da shi. To lokacin nan sai an ka shelanta ma al'ummar musulmin duniya. Daga cikin matakin da za mu ɗauka don nuna baƙin cikin mu ga cin mutuncin da wannan ƙasar ta wa manzon Allah mu, a ƙaurace ma duk kayayyakin da ƙasar nan ke yi. Ba haka an ka shelanta ma duniya ba? Kuma tun lokacin musulmi sun ka ƙaurace. Sai ga Kwankwaso bara war haka an yi sallar azumi gabanin sallar layya. Ga Sunna TV ni ga Sheikh Abdullahi Pakistan, ita ce huɗubar da Abdullahi Pakistan ya yi ranar Idin layya. Duk wanda ya wulakanta manzon Allah ko da kwatancin kan akaifa ne ya ridda, wanda ya wulakanta manzon Allah ko da kaza ya, ita ce huɗubar da Dr. Abdullahi Pakistan ya yi ranar Idin layya. Sai ga Kwankwaso ya fito cikin rediyon Kano yana cewa wai shi yana mamaki don an zagi wani mutum a ce wai a bar sayan kayan wata ƙasa. Wane ne wani mutum? Ko Jonathan ya ce ma manzon Allah wani mutum ya iya shege, balle Kwankwaso da muka dibin musulmi. Ko Jonathan da abba musulmi ba ya ce ma manzon Allah wani mutum. Kwankwaso ya buɗe baki nai kaskantacce ɗebabben albarka, ya ce wai shi mamakin ya kai don an zagi wani mutum, wato bai musanta an yi zagin ba dai. Sannan mutumin bai da kima gare shi, wani mutum kaga an ka zo da shi nakira, yanzu manzon Allah za a nakarawa, Kwankwaso zai nakara manzon Allah. Kuma waɗannan 'yan iskan wai su ne za su kawo gyara ga arewa. Yace shi mamakin ya kai don